To, ga labarin yadda muka same su, musoma da wannan labari daga Najeriya, inda rahotanni ke tabbatar da cewa kimanin mutane 13 ne suka rasa rayukansu a yankin karamar hukumar Barikin Ladi da ke jihar Filato a ci gaba da kaiwa juna harin ramuwar gayya da ake yi tsakanin makiyaya da manoma. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da aka yi wa wasu makiyaya biyar harin kwantan bauna kenan, aka kuma kashe su a garin Rawuru da ke karamar hukumar, inda 'yan sa'o'i bayan faruwar hakan wasu ɗauke da bindigogi suka yi wa garin dirar mikiya kuma suka kashe mutane takwas nan take. Shugaban gidauniyar Bill Gates da Bill da Melinda Gates, ɗaya daga cikin masu saka hannun jari a fannin kiwon lafiya a duniya, Bill Gates kenan, na shirin kawo ziyara a Najeriya domin tattauna batutuwan da suka jibaci kiwon lafiya da ci gaban ƙasar da ma nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Wannan ziyarar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana uwar gida Salma Anas a matsayin mai bashi shawara ta musamman kan harkokin da suka jibanci kiwon lafiya. Uwar gida Salma Anas na ɗaya daga cikin mashawartan farko da shugaban ƙasar ya naɗa wani lokaci da masu ruwa da tsaki a fannin kiwon lafiya na ƙasar suka bayyana matakin na shugaban ƙasar a matsayin abin farin ciki. An samu rarrabuwar kawuna biyu bayan sanarwa daga gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali da ta buƙaci dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MINUSMA, su fice daga ƙasar da masu ikirarin jihadi ke ci gaba da cin karnansu babu baka. Ministan harkokin wajen ƙasar da ya yi wannan kira a taron Majalisar Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a janye kusan dakaru 15,000 da ke gudanar da aikin tabbatar da zaman lafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Kusa da Mali a jamhuriyar Nijar, Firaministan riƙon ƙwaryar Chadi Saleh Kebzabo ya kai ziyarar aiki a birnin Yamai. Lokacin da ya sauka daga jirgin da ke tafi da shi, ya samu kyakkyawar tarbe daga firaministan ƙasar Ouhoumoudou Mahamadou. Kuma yanzu haka dai an bayyana cewa ya kai wannan ziyarar ne da nufin ya kasance a taron ƙungiyar masu ra'ayin gurguzu da ake gudanarwa a birnin Yamai daga ranar 16 zuwa 17 ga wannan watan da muke ciki. Hukumar abinci ta duniya, wato FAO, ta yi hasashen cewa ko da ya kamata a ci gaba da noman masara, madara ko ne ko kuma bunƙasa sashen da ya shafi nama a duniya a wannan shekara, ya kamata a rage shigo da abinci daga ƙasashe da ke fama da talauci. Yayin da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki za su ci gaba da shigar da ƙarin kayayyaki daga ƙasashen waje, ana sa ran ƙudurin na ƙasashe 47 da ke fama da talauci a duniya, wanda galibi daga Afirka ne, zai ragu da kashi kusan 1.5% a bana, wanda yake rubuce a wannan rahoto na shekara-shekara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar. A Faransa, mutane uku ne suka mutu a wani haɗarin jirgin sama kenan a wani yanki mai tsaunuka da ke kudancin ƙasar a yau Asabar. Da samun labarin haɗarin da hukumi sun kaddamar da bincike don gano musabbabin hatsarin da ke kusa da ƙauyen Gonfaron da ke yankin Var na kudancin Faransa, kamar yadda mai gabatar da ƙara na yankin Patrice Camberu ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Shugabannin Afirka, ko in ce tawagar da ta ƙunshi shugabannin Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da Macky Sall na Senegal da Hakainde Hichilema na Zambia da kuma Azali Assoumani na Comoros, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka, sun isa birnin St. Petersburg da nufin ko kuma niyyar ganin sun shawo kan shugaban ƙasar ta Rasha domin kawo ƙarshen wannan rikici ko fada da ke tsakanin Rasha da Ukraine. Fadar shugaban Afirka ta Kudu ta ce tawagar ta Cyril Ramaphosa ta isa birnin St. Petersburg ne bayan tattauna da ta yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Tawagar kuma za ta tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin don neman hanyar kawo ƙarshen rikicin ƙasashen biyu da ya kwashe tsawon watanni 16 ana yi, wanda ya gurgunta sha'anin tattalin arziki baya ga asarar rayuka da kuma rashin zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Yayin wata ziyarar farko da ministan harkokin ƙasar Saudiya Yarima Faisal bin Farhan ya kai a birnin Tehran na ƙasar Iran a yau Asabar, ya yi amfani da wannan dama inda zai tattauna da wasu daga cikin hukumin ƙasar, musamman ma ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Saudiya sun kuma bayar da rahoton wani shirin ganawa na shugaban ƙasar na Iran Ibrahim Raisi kenan a ziyarar farko da Yarima Faisal ya kai wannan ƙasa.
Shirin namu na wannan mako zai yi dubi ne kan abin da ya shafi kimiyya da fasaha na zamani da ci gaban da ya kawo mana. Lokacin da yanzu haka a duniya ake amfani da na'urori wajen sauƙaƙa ayyuka da mutum zai yi, ko kuma ma na'urar ta yi ba tare da buƙatar mutum ba, kamar yadda aka saba. Wannan fasaha da a turanci ake kira Artificial Intelligence ko AI.
Wata kimiyyar sanya wa na'ura basirar ɗan adam ya taɓa dukkanin fannonin rayuwa har da ɓangaren noma da kiwo. A ƙasashen duniya da dama, musamman waɗanda suka ci gaba, abin ya yi matuƙar samun karɓuwan da har wasu ke ganin idan tafiya ta yi tafiya zai kasance ayyukan yi a hannun jama'a ya kau. Hakan ya sa shirin ya zanta da ƙwararre a wannan fasaha ta artificial intelligence wato AI, Malam Yusuf Ya'u Daura, don jin tasirin wannan fasaha ga harkar noma da kiwo da kuma illoli in har akwai.
Artificial intelligence ci gaba ne da aka samu na kimiyyar ɗan adam, wanda kuma ake zuba jari masu yawa, wanda kuma yanzu ƙasashe da dama suna amfani da irin waɗannan dabaru wajen harkokin ƙere-ƙere da masana'antu da harkar noma. Saboda haka waɗannan abubuwa za su iya taimaka ma harkar noma, musamman yadda ake samun wato ci gaban al'umma, ake kuma samun ci gaban tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma ake samun ragowa na abubuwan da ake samu saboda wasu dalilai, kamar misali a injinan shuka wanda za a sama a inji mai ƙwaƙwalwa ya ta shuka. To kaga wajen lokacin da ɗan adam zai koma ya ce ya gaji, su kuma aka sa musu batir, haka za su yi ta shukan su har cikin dare, sannan kuma za su yi ta aikace aikace ba gajiya ba jiran abinci, sai dai kawai in aka yi saitin su sai sun gama abin da suke yi sannan a zo a ɗauke su. Saboda haka wannan zai taimaka ma harkar noma. Bayan ya taimaka ma harkar noma kuma zai taimaka ma ita kanta gwamnati wajen samun kuɗaɗen shiga, saboda waɗannan abubuwan da akan siye su galibi akan siye su ne da kuɗaɗe masu yawa, kuma akan biya haraji. Bayan an biya haraji, abubuwan da ayyukan da duk suka yi shi ma yana samun ci gaban tattalin arzikin ƙasa, saboda yana motsa zirga-zirgar kuɗi da zirga-zirgar kayayyakin da za a samar.
Ya'u Daura ya kuma bayyana wasu daga cikin illolin da ke tattare da wannan fasaha kamar yadda ya bayyana mana kamar haka.
Shi artificial intelligence, ɓangaren da ba mai kyau ba nashi shine yana hana wa mutane samun aikin yi. Mutane suna rasa aikin yi. Kana da gona wadda za ka kira mutum kamar 50 ko 100 su zo su yi maka noma, su maka shuka, su maka girbi, su maka komai. To artificial intelligence zai zo ya maka komai, dukkansu babu buƙatar wani ya maka. To wannan ayyukan idan ka lissafa a gonar ka da watakila a kullum kowace shekara kana lissafa mutum kaza suke yi maka aiki, kuma kana cire naira kaza kana ba su. To artificial intelligence ya ɗauki wannan, ba za a yi ba. To kaga wannan shine rashin amfanin shi, saboda mutane za su rasa aikin yi, shine kaɗan daga cikin rashin amfanin shi. Sannan kuma ka san na'ura a kowane lokaci za ta iya failing, ma'ana za a iya samun matsala ko ta network, musamman a wurare na karkara da sauransu, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka wanda za a iya samu ɗaya ba jefi jefi, amma mafiya yawan abubuwan da ake son wannan na'urori su yi za su iya yi maka shi ko menene kake so kai. Saboda haka amfanin shi ya fi rashin amfanin shi yawa. Wannan shine.
Kada masu sauraro su sha'afa, shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke taɓo harkar noma da kiwo da kuma canji ko ɗumamar yanayi, na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin ya kuma zanta da Alhaji Sha'ibu Idris Miƙati, ƙwararre a harkar ci gaban ƙasa, don jin ya shi ma yake kallon abun, inda ya bayyana cewa.
Allah shi ne zamani, kuma idan Allah ya kawo zamani, zamani ya ɗinka riga, to idan kana son zaman lafiya a wannan duniya tamu, to shine ka ɗauki rigan nan ka sa, madin rigan nan bata saba ƙa'idojin addini ba. A ilimin kimiyya da fasaha da Allah ya albarkaci bayinsa da shi, ko noma ba wani abu ne sabo ba ko wani abin mamaki. Da yake Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, sai yana ƙara taimakon mu mu 'yan adam, yana ƙara mana basira, yana ba mu basiran mu ƙirƙiro ababe da yawa. A idan ka dubi salsalan noma, da ai dukawa muke muna yi, ana nan sai aka yi galman shanu, ana tafiya har aka samu motocin nan na tarakta. Yanzu an samu injina masu aiki da ƙwaƙwalwa wanda za ka iya sa wato inji ya maka noman ko ya maka faɗan taki ko ya haƙo maka ababen da ka noma. Akwai kimiyya da ake amfani da shi a gano yaushe ruwan sama zai sauko, ko yaushe ne za a iya ɗauke ruwan sama, wani irin wato iska ne ko guguwa za a samu a cikin wannan damuna. Duka irin wa'innan Da Allah ya taimaki bawa ya bashi, ai ya bamu ne don jin daɗinmu, kuma rashin amfani da su mu ga ko muna kyamansu ba gwaninta ba ne. Misali, in ka ɗauki hekta ko eka guda da da muke nomawa da ƙarfinmu da kuma takin wato juji ko na kashin shanu da muke ɗiba, a watakila za ka kana samun buhu 5 ko 10. In kai amfani da takin zamani kuma ka kawo wasu sinadarai, misali irin sinadaran da ake amfani da shi maimakon kai noma ko kai sassabe, za ka yi amfani da wasu sinadarai da za su kashe wato ciyawan da take tsakiyar kunya. Za ka ga cewa maimakon buhu 5 ko 10 da za ka samu a cikin hekta ko eka ɗaya, za ka iya samun buhu 30. Ashe ko kaga amfani da wannan ilimin zamani ba ƙaramin taimako zai kawo ba, kuma ɗan adam maimakon ma ya noma abin da zai ci kawai daga shi sai iyalansa, zai iya noma abin da zai ci ya rage har ya sayar, watakila ya zama matakin zama mai kuɗi wanda zai iya tara dukiya saboda amfani da wannan da zamani ta kirkiro mana. Ƙasar Najeriya ba a batta baya ba wajen ƙoƙari ko kuma yunkurin amfani da irin waɗannan na'urori na zamani.
To koyaya waɗanda abin ya shafa suke kallo, wato manoma? Sai shirin ya zanta da Alhaji Muhammad Babayo, shugaban ƙungiyar masu noman dawa na Najeriya, inda shi ma ya ce.
Alhamdulillah, wannan shi muke ta buƙata shekarun nan kaf, don ka duba mu kanmu muna zuwa Federal Ministry of Agriculture da research institutions mu samu abin shuka. Yanzu muna da abin da aka saka na shuka a hankali, ba sai ka taga da kaban ka ba. To wannan duka za abubuwan zuwa ci gaba ne. Sannan ka duba kuma ka duba ƙasashen waje masu wannan inganci irin su India, America, Brazil da sauransu. To alhamdulillah, ka san dai dama aka ce idan mutum bai sa abu ba kan da ya ganci zai tsoro abin. Misali ne ka zo wurin ka same nan, ka je kana ga kuɗi ka bani, sai ka bani dala, ni ko ban taɓa ganin dala ba, sai ce wannan bani paper zan yaga shi a gaban ka. Haka ne. To amma idan ka zo ka ce min gashi gashi kashi, shugabannin su je su ga mutane mun cika musu magana sun ga dalar ne. Saboda abin da ya kamata a yi idan an zo a samu shugabanni a ji a mutane abin nan sensitization sosai, idan wayar da kan mutane ba abin da ba za a yi ba, domin kowa yana so shugaban da ya so ɗayan da ya kara ba da. In ka duba noman da a yi mutum ya noma kamar hekta ɗaya ne kwarbi hekta wanda ya shiga gidansa ne kawai, amma sai noma hekta 2, 5, shi ne min hekta hekta ya sai zuwa yi bukatunsa, wani ya aure, wani ya suna, wani ya tafiya, wani taimaki juna da sauransu.
Kaɗan daga cikin waɗanda muka fara gani shine kamar yadda ake amfani da na'urar nan wanda za ta rinka yawo a sama tana ma feshi a gona, maimakon kai da yawo za ka rinka yawo kana tuka-tuka. Ko da daga irin nan aka fara, kana ganin zai rage muku wahala?
Ai already ma ya rage, don yan shin muna ma da shi wanda ake kira drone da turanci, ko yan shi mutum na shi a gonakin mu ka ba ne da ka aika ka je ka ga inda gonan ka doke kana ba sai ka ga za gonan ba, ina ko dabbobi ko wani abu da shi gonan ku za ka gani. So kaga wannan an fara ne da haka kowa zai so wannan ɗin shi saboda zai taimaka kowa da kowa ko inganta noma.
Wani zai mamaki da kace har kun ma fara amfani da wannan na'ura na drone wurin feshi. Ya kuke sayen shi kuma ya karɓuwan shi wurin mutanen naku?
Ai idan ka saye shi ka zo kan da kake mana, in ka duba gonan ka sai ga jama'a kawun da ka zo kasuwa ko su kan ɗauka ma jirgin sama ne, sai a gani ba jirgin sama ne ko gashi zuwa abin nan feshi ko magani ko wani bashin gona. Saboda haka jama'a suna buƙatar ganin sa, wasu ba su saye shi, wasu ma aka je yanzu in za mu saya shi ko tafi Lagos ko tafi Kano, ba an samu sa ko ina ba, amma aka samu ana kawo shi kaga an tura shi gaba.
Shi ma Malam Sikiru Abdullahi Bello na ƙungiyar masu noman shawashop ko kuma chop-chop kamar yadda wasu ke kiran shi, ya shaida cewa.
To batun irin wannan na sabon kimiyya da ake a duniya, in an samu mu ma wallahi ba mu ji daɗi, saboda ko ina ne fannin noma, fannin kasuwanci da fannin wasu masana'antu ma sun koma amfani da na'ura irin na kimiyya, wanda kuma zai sauƙaƙa komai kuma zai inganta wannan abun noman, irin su drone da kake magana ɗin nan. Wato Ɗan ƙaramin jirgi mai yawo.
Wato ɗan ƙaramin jirgi mai yawo.
Ita ba asali kaɗai feshi take yi kaɗai ba, wato tana ba da ingantaccen tsaro a gona, saboda za ka iya mounting cameras a fixed point wanda suna juyawa a cikin gona, ka sa solar suna recording duk abin da yake tafiya. Yadda ake rashin tsaro yake ba mu ƙalubale a ƙasar mu nan, kaga irin wayannan duk bari mutum bare san ka sa wannan ba, amma in ya shigo gonanka sai da ka kira waya ka ce to wani ya shigo ta gonan nan ta waje kaza, a duba ma waye ne. To kaga wannan abu ne wanda zai inganta rayuwar manomi, zai inganta ita noman, sannan kuma zai ba da sakamako na gona mai kyau. To kuma an samu wannan sakamako na gona mai kyau, za mu samu cewa zai inganta tattalin arziki. Alhamdulillah, gwamnati dai tana iya ƙoƙari. In abu sabo ya fito zaka ga an kawo bayaninta, ana ta enlightenment. Amma mu muna da wani ɗabi'a.
Wanda daga abu in dai baka taɓa amfani da shi ba, sai ka dinga kyaman shi. Wayannan abun kuma abu ne masu wanda suke kawo ci gaba sosai. Wasu ƙasashen da suka ci gaba, India, China, Brazil, Malaysia da America, duk irin wayannan suke amfani da shi. To mu ma mun samu, zai zama to mun ɗauka sunan kasanmu. Wato ina kira da manomanmu, in an samu abu na ilimi, wayewar kai na sabon abu, a rungume shi hannu bibbiyu da zuciya ɗaya.
A ɓangaren masu kiwo kuma, Malam Ilyasu Bulama, wanda ƙwararre ne a harkar, shi ma ya shaida mana cewa.
Magana ta gaskiya, wannan dama ita muke nema, domin samun ta ita zai sauƙaƙa mana wajen harkar da ta shafi kiwo, a daina yawe-yawe, a daina je ka dawo, a daina faɗa tsakanin makiyaya da manoma. Shi yasa har kullum muke kira ga gwamnati da yadda ta yi watsi da wannan ɓangare namu na kiwon shanu, a duk kuɗaɗen da ta yi ta ba manoma su yi harkar noma, bata taɓa ba makiyayi ko mai fataucin saniya kuɗi don ya bunƙasa harkar kasuwancinsa ko mahauci don ya bunƙasa harkar yankan naman shi ba. Ba mu samu ba. Idan aka samu wannan na'ura, makiyayi zai zauna wurinsa guda ya yi kiwon dabbobinsa kuma ya kiwatar da abin da ake buƙata da zai ciyar da ƙasar nan gaba.
Kana ganin al'umman ku, musamman masu mu'amala da kiwo, za su rungumi irin wannan canji, inda an san cewa musamman ƙasashe masu tasowa ba kasafai ake runguman canji, duk da dai gashi sauƙi ne, amma akan samu turjiya ga abin da mutum ya saba yi yau da kullum?
Eh, gaskiya ne, za a iya samun turjiya ga wanda bai fahimta ba, musamman ga mutanen da suka saba yawo, suna yawo da dabbobinsu, su kora nan su kora nan, sun ɗauka hakan sauƙi ne. To amma ba sauƙi ba ne, don ba su san wannan fasahar ba ne. Lokacin da aka fara da kaɗan, waɗanda suka gani cewa wannan da suka yi nan sun huta, ba su da wahala, suna samun biyan buƙatar da ta fita mu, daga baya za su dawo su fahimta su rungume ta. Amma a karon farko gwamnati ya kamata ta shigo don ta bamu ko bashi ko tallafi don tabbatar da yiwuwar wannan abin yadda zai ja hankalin mutane.
Ko ya ƙwararru a harkar tattalin arziki ke kallon abin? Sai muka fara da Malam Yushau Aliyu, inda shi ma ya ce.
Artificial intelligence ci gaba ne da aka samu na kimiyyar ɗan adam wanda kuma ake zuba jari masu yawa, wanda kuma yanzu ƙasashe da dama suna amfani da irin waɗannan dabaru wajen harkokin ƙere-ƙere da masana'antu da harkar noma. Saboda haka waɗannan abubuwa za su iya taimaka ma harkar noma, musamman yadda ake samun wato ci gaban al'umma, ake kuma samun ci gaban tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma ake samun raguwa na abubuwan da ake samu saboda wasu dalilai, kamar misali a injinan shuka wanda za a sama a inji mai ƙwaƙwalwa ya ta shuka. To kaga wajen lokacin da ɗan adam zai koma ya ce ya gaji, su kuma aka sa musu batir, haka za su yi ta shukan su har cikin dare, sannan kuma za su yi ta aikace aikace ba gajiya ba jiran abinci, sai dai kawai in aka yi saitin su sai sun gama abin da suke yi sannan a zo a ɗauke su. Saboda haka wannan zai taimaka ma harkar noma. Bayan ya taimaka ma harkar noma kuma zai taimaka ma ita kanta gwamnati wajen samun kuɗaɗen shiga, saboda waɗannan abubuwan da akan siye su galibi akan siye su ne da kuɗaɗe masu yawa, kuma akan biya haraji. Bayan an biya haraji, abubuwan da ayyukan da duk suka yi shi ma yana samun ci gaban tattalin arzikin ƙasa, saboda yana motsa zirga-zirgar kuɗi da zirga-zirgar kayayyakin da za a samar.
Shi ma Dr. Isa Abdullahi ya yi jawabi kan wannan harka dangane da yadda ya jibanci tattalin arziki a wannan fanni.
Wato harkar artificial intelligence, ko abin da fassara ake kiran shi wato basira na wucin gadi, ya zamanto wani abu ne da duniya yanzu ke amfani da shi ko ta ina, ta ɓangarorin abin da ya shafi kimiyya da fasaha, tuƙin jirgi da sauran harkokin yau da kullum. To kuma abin nan bai tsaya ga nan ba, abin da ya shafi harkokin noma da dai sauran abubuwa na zamani, ilimi da ilmantarwa, duk dai ana amfani da shi wannan tsari na kaman wato za a ce mutumin mutumi mai ilimin ɗan adam. To ya zamanto in aka koma ɓangaren gona, so da yawa za a ga manya-manyan asarar da ake a noma ya shafi a rashin ƙwarewa akan yawan, misali yawan taki guda nawa za a zuba ma masara, yawan maganin ƙwari guda nawa za a zuba a jikin ciyawa. Wato akwai abin da ake kira Blue River Technology, wato irin na shi artificial intelligence, wani yanayi mai zurfi wanda shi wannan sakandami, wato mutumin mutumi, an sa shi ya riga ya san idan yawan a ruwa guda nawa ake buƙata. Idan ya ji kawai, wato abin da ake kira moisture sensor da yake da shi a jikinsa, da ya lura da kawai.
ruwan nan da yake cikin ƙasa ya tsotse, kawai sai ya tada inji kawai da kansa. Saboda haka zai zubar da ruwa daidai kuma iya yanda buƙatar a wannan abin da aka shuka yake buƙata. Ya san iya yawan kawai, da ya kai daidai wannan yawan sai ya ɗauke. To haka zuba taki, ya san in an sa taki cikin tafin hannu ya yi yawa wa wannan irin tsiro. Saboda haka ba kaman jikin ɗan adam ba ne da bai iya tantancewa, shi yana da sensor a jikin shi, wato wani abin da yake iya tantancewa. Saboda haka kuma yana iya tantance wannan masara ne baya buƙatar yawan taki, wannan kuma wake ne baya ma buƙatar taki. To kuma haka in an zo a ɓangaren abin da ya shafi cire ciyawa da sauransu, yana iya gane wannan ciyawa ne a kashe shi, wannan kuma a tsiro ne wanda ake buƙatar shi a raya shi. Saboda haka yana taimako sosai a wajen takaita. An yi kiyasi cewa a shekaru da aka fara amfani da waɗannan na'urori a cikin harkar noma, a kaso 90 na asara da ake yi a ɓangaren abin da ya shafi sa taki a gona da kuma maganin feshi an rage 90 a cikin 100. Saboda haka asara 10 kawai ake a cikin 100. Kuma an samu a kimanin kuɗin fan na Ingila an kai an rage asara na sama da fam biliyan 2.5 a cikin duniyar nan baki ɗaya. Kuma wani abin al'ajabi da abin da ake buƙatar gani ma har yanzu shine a wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa, idan an zo ɓangaren abin da ya shafi yin aiki, shi da yake ba mutum ba ne na gaske, zai yi aiki na dogon lokaci da kuma wato abin da ake kiran shi accuracy, yana zamantowa ba zai yi kuskure ba. Sannan kuma har yanzu saboda ba jikin ɗan adam ba ne, baya gajiya. Duk irin waɗannan sun samar da yanayi wanda za ka ga an bunƙasa nomar, an yi noma na dogon lokaci, an yi na rani, an yi na damuna. A cikin shekara ɗaya sai ka ga an yi ma noma kashi uku, kashi huɗu, saboda wannan sun san daga ya kwana kaza kawai shikenan za su fara girbewa da kansu, kawai ya ƙare. To saboda haka wayannan kalilan kenan daga cikin abubuwan da ake samu a ɓangaren noma, a ɓangaren wato AI, artificial intelligence.
To masu sauraro, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu da wanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku cikin nasara. Musamman wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, naku, Nasiru Sani, da na shirya na kuma gabatar ke cewa a huta lafiya.